Assalamu alaikum warahmatullahi uwa, Juma'a Mubarak. Kaftin Ibrahim Traore na Burkina Faso, cikin visit da yi a wani wuri a gefen Burkina Faso, ya yi maganan bank da harkan kuɗi. Ya ce akwai matsalan kuɗi wanda muke ajiyewa a ƙasashe waje, wanda lokacin da ƙasashenmu, ƙasashen francophone yake magana, ba wai ƙasashen AES kaɗai ba. Ƙasashen francophone, idan mun ce kuɗinmu da suke ajiye a wajensu, wannan musamman ma Faransa, francophone, CFA, kuɗinmu duka a Faransa ne suke ajiye. Idan ƙasashenmu sun ce muna so a bamu kuɗinmu, kuɗinmu ne, mu yi aiki da su, wai sai wa'annan ƙasar sai ta ce a'a, ai su baya gyara su, kaman abun bai gyara bankunan su, alors que kuɗinmu ne namu na ƙasashe. Shine ya ce yanzu a maganan yayi, ya ce yana gaya ma mutane ne don cewa a kwanakin nan da za su zo akwai wata tarzoma na harkan banki da zai taso, amma yanzu yana gaya ma mutane ne don su san a gaba menene yake zuwa zai faru. To AES sun fara zancen su hiddo kuɗin su ne ko yaya? Mun da gani, mun da gani, mun gani yadda General Tchiani jiya jiyan nan ya tarbi ministan na mines na Mali, kuma suka zamna tare da akwai ministan na mines namu na Niger, sun tattauna harkokin AES nan. Har cikin bayani da ya shi wannan ministan na Mali ya ce ya kawo ma General Tchiani ne risala daga General Assimi Goita na taro na shugabannin ƙasar nan guda uku wanda za su shirya. Mun san da cewa kuma shugabantan Assimi Goita ta Confederation lokacin ta ya kusa karewa, kenan za a yi sabo. To ana tsarin wannan zaman ne na sommet na shugabannin ƙasa, ko kuma akwai wani zama shugabannin ƙasa nan da za su yi maganan kuɗin AES? Akwai babban haraka mai zuwa ga ƙasashen AES kenan. Mu dai insha Allah za mu ji menene yake faruwa. Fatan mu kawai alheri ga ƙasashen mu bi iznillah. Vive l'AES! Mu ci gaba da addu'a, Allah ya sa mu dace.